Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo abin da mace za ta yi amfani da shi yayin da take ta shiga wata na tara, ma'ana mata masu juna biyu, mace da take da ciki ya wuce wata na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara. To, a wata na taran nan ga wannan sinadaran da ya kamata ki amfani da shi. Na san mun yi bidiyoyi akan, tun shekarar da ta gabata mun yi bidiyoyi akan abinci da addu'a da mace mai juna biyu za ta yi amfani da shi tun daga wata na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas da na tara ne ba mu kawo ba. To, shi yasa yanzu muka ga ya kamata mu kawo irin waɗannan abubuwan domin ya zama na mata sun kalla kuma sun yi amfani da shi domin su samu waraka a matsalolinsu cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, a shawarwarin da zamu bada, macen da take da ɗauke da juna biyu wanda ya kai misali wata 9, to ana so ta yawaita cin waɗannan abubuwan. Na farko akwai dibino, sannan akwai zuma, sai ƙaro. Ƙaro da muka sani shine ake cewa lubban zakar da Larabci. To, wannan lubban zakar ɗin shine ƙaro. To, ana so mace tana ɗan yawan amfani da shi tana ci, domin misali kamar jin amai da mata suke yi zai sa su samu warakan wannan. Sannan kuma yawan zubar da yawu da mata suke yi, shi ma in dai suna amfani da shi zai sa su samu waraka daga wannan matsalan. Sannan shi kanshi dibino, mun san yadda dibino yake da tasiri a jiki sosai, wanda ana so ba wai mace ba ma, mutum ma kawai yana yawan cin dibino yana kashe matsaloli a jiki, sannan kuma yana yin magunguna daban-daban a jiki haka. Bare ko uwa uba zuma, wanda zuma an san yadda yake da tasiri sosai. Ko magani zaka siya za a ce da zuma za a sha. Wannan zaka siya da saboda shi kanshi zuman magani ne, saboda zuma shi yana amfani kusan guda 99 a jikin mutum idan ya sha shi. To, kun ga tunda haka ne ya kamata lallai mutum ya dage yana amfani da shi. To, idan kana da mace mai juna biyu ko kina da juna biyu, ya kamata ki dage da yin wannan abubuwan, zuma da dabino. Za ki iya samun dabinon ki ma ki zuba shi a zuma, sai duk lokacin da zaki ki ɗan karanta ko ƙul huwallahu ce ƙafa uku, sai ki ci wannan dabinon, ko guda uku ne da safe, uku da rana, uku da daddare, ko biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. To, in dai kina yi, to da yardan Allah za ki samu waraka kuma za ki sauka lafiya cikin ikon Allah ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.